Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A hankali ya rankwafo da kansa, muna facing ɗin juna, muna sakarwa juna murmushi. Ya ce, "Yarinyar nan gani nake kamar kin wani ƙware a soyayya. A ina kika iya soyayya ne? Oh, ko da yake kin taɓa yi da Salihu, ni kuwa saurayi ne, ban san komai ba." Au, soyayya da ka sani, ya roƙi Allah ya toshe maka basira ka manta gaba ɗaya. Dariya ya ce, "A'a, ban ce ba, idan na manta ai ke ce a ruwa." Na ce, "Ina da Salihu ai." Fuska ya ɓata sosai, kishi ya kama shi. Ganin ransa ya ɓaci na ce, "Ka yi haƙuri, ƙarya Salihu fa yake yi maka." Murmushi ya kaɗan. Zuwa na yi na ɗebo mana abinci a kicin, na shirya mana komai. Na ce, "Gaskiya ni dai yau soyayya muke ji, tunda dai an bar mu za mu sarara. In zauna a cinyarka." Cewa ya a'a, akwai matsala. Babu wata matsala, kawai ka share. Haka na zauna na ɗauki tea ɗin kofinsa na sha, na ce, "Naka ya fi daɗi." Na turo mishi nawa na ce ya sha. Biredi na sa naman kaza na sa mishi a bakinsa. Duk ya wani maraice, kallo na yake, da yare na ƙaramar yarinya yake gani na. Yanzu kuma ji yanda nake nuna mishi wani salo na soyayya. Cewa yayi tun yanzu kenan, ya kuma ga nan gaba. Ce ai bari na gama maganin wannan aljanin Salo, yarinya zan nuna miki ni ma eh ne a ɓangaren soyayya. Sai da muka gama cin abinci na kwashe komai tare da gyara gidan. A nan na sha kallon gidan kamar zan suma saboda murna. Fuad yana falo yana kallon news, ya kwanta ga waya yana latsawa. Na sake karewa falon kallo. Na ce, "Ƙarya kake yi Yahuza kafinta, wane kai? Allah ya tsallakar da ni hawa gadonka." Fuad ya ce, "Kin takura wa Yahuza, ki ƙyale bawan Allah tunda bai miki kayan ɗaki ba." Murmushi na yi bayan na gama aiki na na ko'ina, na sake ɗaukan sheƙi da ƙamshi, ga AC tana kaɗa ko'ina. Kicin na shiga ina duba kayan abinci. Ɓangaren curry na duba, na ga babu wata kalar da nake gani Umma tana yawan amfani da shi. Wayata na shiga latsawa, na kira wayar Umma. Ina fitowa da kicin ɗin. Gaisa muka yi da Umma, na ce, "Umma, babu curry ɗin nan mai kan zakara. Girkin rana zan yi, kar ki kawo mana abinci." Dariya Umma ta ce, "Yanzu Rumaila akan curry ɗaya shine sai an kawo zaki girki, kuma ba mai kan zakara ake cewa ba. Wannan bokon kuwa ana ganewa." Da sauri na ce, "Umma, cikin menene ma?" Dariya na ba Umma har da Fuad. Ta ce, "An ce miki turare da zaki ce wani menene? Ni dai zan aiko miki da shi." To Umma, na gode. Iya an samu kuɗi, sai ga iya ta ce Allah ya mana arziki. Ta kira masu ginin bulon siminti, aka rushe ginin ƙasa, aka gina ɗaki biyu manya tare da katanga mai tsayi. Ta zagaye gidan, sai kicin da ban ɗaki. Ta sumulmule ko ina na gidan, har da fenti aka yi. Duk kuɗin da iya ke samu tarawa take yi, gashi ta yi gida mai kyau har da ɗan siyo kayan kicin na masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Ɗaki ɗaya ta sa masa kafet maroon da katifa ƙatuwa, ɗaya ɗakin ta kuma aka zuba furniture irin na talakawa. Ko da mai shayi ya zo biko na uku, cewa ta yi, "Duk mai so na sai dai ya dinga zuwa gidana, idan na gaji da mutum na sake shi, ma'ana na kore shi tare da jefo masa jakar kayansa." Shi kuma mai shayi yana son iya, amma haka ya ce shi kuma ba zai iya zama a gidan mace ba. Ya rubuta mata takardar saki. Iya har da murna ta ce, "Ka taimake ni wallahi. Dama ji nake yi dukkanin kamar an kakaba mini igiyoyi, duk sun ɗaure ni sun hana ni walwala. Yanzu ka kwance ni, alhamdulillahi." Bayan iya ta gama idda, wata ƙawarta da ke aiki gidan masu kuɗi a Kano, ita ce ta ba iya shawara ta zo gidan da take aiki, suna neman dattijuwa mace. Iya ta ce, "Dakata Hajiya Mero, nawa suke biya a wata?" Mero ta ce, 3,000. Iya ta ce, "Cap, har gwara na zauna a nan na ci gaba da kiwon kajin Hausa na. Na ci gaba da aikin da nake yi." Hajiya Mero ta ce, "To akwai wanda ake biyan 5,000 duk wata." Iya ta ce, "Dama dama, amma kin san ban da haƙuri, duk wacce ta taka ni ba ƙyale ta zan yi ba."
Hajiya Mairo ta ce babu ma wanda zai shiga gonarki. Ai su masu kuɗi ba sa shiga sabgar wani. Iya ta buɗe baki ta ce to kuma kin ji wata sabuwa, kuma kin ce wulaƙanta mu za a yi. A ce ba za a shiga harkar mutum ba, ai wulakanci ya tabbata kenan. Hajiya Mairo ta kalli Iya ta ce gobe zan tafi, idan kin ga za ki je to. Iya ta ce zan gwada, idan ba daɗi na dawo ƙauyenmu. Washe gari aka iya tafi ƙawarta Hajiya Mairo birnin Kano gidan wani sanata za ta yi aiki a can. Tunda suka shiga gidan Iya ta ce ashhadu an la ilaha illallah. Hajiya Mairo kuɗi billahi lazi ba ni ba ƙauye na ga wajen zama. Mai gidan da ya fito yana takama motoci sun jere zai shiga ya fita. Iya ta ce Mairo ina son shi wallahi. Hajiya Mairo ta ce Iya ki raba kanki wallahi ko kallonsa kika yi sai Hajiya matarsa ta kore ki. Iya ta ce ita ɗin banza wallahi sai na gwada sa'ata. Ta ƙarƙashin ƙasa zan bi. Ki fara murna Mero, daga yau kin zama ƙawar mata. Kin zama ƙawar mata Alhaji Sanata. Mero ta buɗe baki ta ce na shiga uku. Iya za ki kawo ƙarshen abinci na a gidan nan wallahi sai dai abincin ki ya ƙare Mero, amma kin kawo Iya matar sanata ta biyu. Mami zaune take ta sha wanka ta kalli Safina. Ta ce ku shirya ku je ku gano mana gidan shegiyar ƙauyen nan mu gani. Duk ƙaunar da ake mata me aka zuba mata. Rabi da ke zaune ta ce har da ni za a je don Allah na gano lungu da saƙo. Kalisa, Safina, Rabi da Farida wacce ta dawo daga Sudan ta gama karatu. Shiri suka yi tare da shiga mota direba ya ja su. Munafuncin Rabi ya sa ta ci gaba a wajen su mama. Karfe 5 na sha wata shadda ɗinkin manyan mata na ƙasar Senegal, dark brown. Fuad cikin ƙananan kaya marasa nauyi, farare, ya zuba kyau sai sheki yake yi. Har yanzu Salihu bai zo ba tunda tun safe ina riƙe da Fuad kuma lafiya. A zaune yake ya yi zaman manyan yara masu tashan kuɗi da ji da kai. A gefensa na zauna ganin yana sha min ƙamshi sai na share shi ban kula shi ba. Kallo na yayi ganin ban masa magana ba duk surutu na sai ya ce kin yi kyau. Na gode na furta. Kwantar da ni ya a jikinsa ne matashi da cinyarsa. Kaina yana saman cinyarsa. Ƙarar kwankwasa ƙofa muka ji. Ƙofar a buɗe take na ce yes come in. Rabi ta ce Turawa an yi boko. Ƙofar suka buɗe da wani gadara suka shigo. Sallama suka yi ganin Fuad yana wajen sun san ba wasa. Yanda nake a kwance ne matashi da cinyarsa ba motsa ba. Ganin su ne na san wulakanci ne ya kawo su. Ku zauna na furta tare da miƙewa na kawo musu abin sha da na ci. Fuad suka gaisar ni kuwa ba su gaishe ni ba. Ni ma ban ce musu komai ba sai hararata suke yi. Na ce ga ruwa nan kainuwa da shan Allah ta kawo muku sai ku sha. Kalisat ta tsaki na sake cewa ya dai kamata ku ci girkin antinku. Fuad ya ce ba ma son tsokana fa. Na ce to baka gani har gidana fa suka zo suna wani hararata. Ke wallahi ki riƙa tona harshen ki. Mun yi miki kama da wanda zaki wulaƙanta? Ke fa kin yi kanwata ta biyu cewar Kalisar. Zan yi magana Fuad ya daka min tsawa ya ce ba na son hayaniya ki daina biye musu. Ke ma biye musu zaki kina babba zaki zubar da girman ki? Ke fa antinsu ne. Ke fa antinsu ce. Farida ta ce ai da ka ƙyale ta mun zane ta. Tashi suka yi ba izini ba komai suka dinga shiga lungu da sako suna kallo. Duk takaici ya kama su sun ga yadda aka kashe mun dukiya. Rabi ta fito ta ce a dai dinga tunawa da tsohuwa a ƙauye. Na shiru na ƙyale ta saboda Fuad ya hana ni magana. Fuad ne ya ce to ku wuce gida ba na son tashin hankali kar ku jawo na ci mutuncin ku a banza. Ku tafi tun muna mu biyu. Bin su muka yi a baya ni da shi zan rufe ƙofa. Saboda ta dungure ni suka yi waje. Na ce ai sai na rama Fuad ya riƙe ni. Ina ta wutsul-wutsul sai na ƙwace na rama amma Fuad ya riƙe ni sosai. Sai da ya tabbatar sun tafi sannan ya sake ni. Fushi na yi gaba ɗaya na koma ɗakina na kwanta. Zuwa ya iske ni na yi kwanciya ta na ƙi kula shi. Falon Hajiya su Iya suka shiga sun daɗe a zaune Iya tana cewa mai kuɗi ya huta kalli gida don Allah. Hajiya ce ta fito ta sha wanka. Hajiya Mairo ta gaishe ta amma Iya ta ce Ina baƙuwarki na zo gidanki, ni ba zan gaishe ki ba, aya ka'ida ke ce za ki gaishe ni. Iya ta ce, "Inye, ke Mero, wace ce wannan?" Hajiya Mero cike da kunya ta ce, "Sabuwar mai aiki ce." Iya ta ce, "Ki gyara lafazinki, Mero ba 'yar aiki ba, 'yar aiki ba dai, mai neman na halali. 'Yar aiki ai kamar mai bauta kenan." Hajiya ta ce, "Kai Mero, ba zan iya da wannan ba, a kawo wata. Wannan ba zan faɗa mata ta ji ba. Kalli tun yanzu yadda take faɗan maganganu." Kafin ta rufe baki iya ta ce, "Yarki ce ni ko kin haife ni ne da zaki ce wani a faɗa ba za ki faɗa min na ji ba? Da girma na yarana, da girma na da yarana, amma ki ce wani wai ba za a faɗa min na ji ba. Kin san yarana nawa kuwa da zaki wani ce zaki juya ni? Ke ku na san dududu yaranki ba su fa ƙirga ba. Shekarunki ba za su wuce 40 ba." Mero ta dinga dungurar Iya wai ta yi shiru. Iya ta ce, "Ke ƙyale ni, ba shirin da zan yi. Gaskiya ce dole na faɗa. Mazajen da na aura ma ba su juya ni ba, bare wata ke matar sanata, wacce ni ma da zan dage nan da wata ɗaya sai dai ki ji na aure sanatan naki. Dan zuciyata bata mutu ba da za a yi min haka." Fara ganin ina fushi sai ya ce, "Zo mu je mu yi game. Ina son TV game." Da sauri na miƙe ina murna muka koma bedroom ɗinsa. A ƙasa muka zauna da handle muka fara game. Kawai sai dai Fuad ya ga handle ɗin ya kwala masa duka a goshinsa. Kuma da hannunsa zai ga ya goce ya koma goshinsa, ya kwala wa kansa da kansa a goshi. Ya ce, "Salihu ya tashi daga bacci, kar ki sake zuwa kusa da ni," cewar Fuad. Ba shiri ya jefar da handle ɗin ina ta dariya. Yana jin haushi muka bar game ɗin. Dole muka koma falo. Goshinsa na fara mulmula masa ina bashi haƙuri. Ransa a ɓace ya kalle ni kamar ni ce na kwaɗa masa handle ɗin. Ya ce, "Tashi ki tafi ɗakinki," yana hararata. Mikewa ne simi-simi na tafi ina ta tsinewa Salihu. Na ce, "Allah wadaran halinka tsohon ɗan iska, azzalumi, ya jawo mijina ya tsane ni. Gani yake yi kamar laifina ne. Ko da daddare ban leƙo ko falo ba." Washe gari bayan na gama shirya karin safe ɗiban na ne zan koma bedroom ɗina sai ga Fuad ya fito cikin wasu ƙananan kaya. Rigar mai dogon hannu ya zuba kyau. Kallo ɗaya ne masa tare da ɗauke idona zan wuce. Carab ya riƙo hannuna. Kallonsa ne kamar zan yi kuka. Na ce, "Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne." Murmushi ya sake tare da furta, "Haba amarya, ba kya laifi. Ya haƙuri." Abincin da na ɗiba ya karɓa tare da ajiyewa saman dining ya ci, sannan ya amfani da tissue wajen goge bakinsa. Kallonsa na yi na ce, "Baka ce ya yi daɗi ba." Dankalin Turawan da ke gabana ya sake cin guda ɗaya tare da furta, "Ya yi daɗi. Zan fita, ba zan daɗe ba, zan dawo." "Ka dawo da wuri please, tsoro nake ji." "Insha Allahu," ya ce. "Ina za ka je wai?" "Wajen mai magani za mu je da Abi, za mu ɗauko shi. Gidan nan naki zai sha ruƙiya. Surori masu zafi za ki sha yau." Murmushi na saki na ce, "Ka ce tilawa za a zazzagar a gidan nan. Allah ya ba mu sa'a." "Amin," ya furta tare da juyawa zai tafi. Sai zuwu wandonsa ya faɗo ƙasa, gaba ɗaya rage sai boxer, ga rigar ba ta da tsayi, mai dogon hannu. Ya dariya ce ta ƙwace mini, na duka ƙasa na sake jawo wandon, amma sai ya kama kamar gaske sai ya sake faɗowa. Kuma wandon ba yawa ya masa ba bare a ce. Wandon ya ƙarasa zarewa, daga shi sai boxer sai rigarsa. Zama ya ce ya ji za a kira mai magani, ya hana ni tafiya. Yana kwance a falo a haka ya kwanta, ya san aikin Salihu ne. Har na gama gyara ko'ina gidan bai fita ba. Har na gama gyara ko'ina a gidan bai fita ba. Sai da ya sa wando sun fi uku, amma da ya yi niyyar fita sai wando ya faɗo ƙasa. Haka aka haƙura. Tuwon ɗanyen shinkafa ne, miyar zogale ta sha nama, na san yana son shi. Da yamma ƙarfe 5 yana gadin yana karanta jarida, ina falo. Na kunna kiɗa a manyan speakers ɗina. Sai ga ƙawaye na Laila, Hafiza da Zabbanatu. Ihu muka saki tare da rungume juna. Laila ta ce, "Kud, gaskiya kin gama hayewa irin wannan gida haka Rumaila, kamar ba za a mutu ba." Na ce, "Kafin a mutu ai sai in samu rabona. Sai ki dage da karatu ki ƙara wayewa, musamman turancin nan. Rumaila, ya kamata ki goge, har yanzu baki iya wani turanci ba, sai kaɗan kaɗan," cewar Zabbanatu.
Cewa ne ku ni fa yanzu abin da ya dame ni ya fi ƙarfin Turanci. Bari na ɗauko muku littattafai na English lesson ku ɗan tuna min wani waje. Jakar Islamiyya ta ɗauko na ajiye musu, na buɗo musu inda za su tuna min. Lala ce ta karɓa ta duba ta ce, "Yanzu saboda Allah Rumaila, wannan ne baki iya ba? Opposite ne fa. Gashi nan opposite na good ai shine bad." Na yi wani tunanin na ce, ke ni dan Allah ku ƙyale ni da wani opposite na good ko menene. Yanzu tunda na yi aure abubuwa sun yi min yawa. Ku wannan ta dama duk ku yara ne, ba za ku gane ba. Ni fa turancin ne gaba ɗaya ya ishe ni. Mamaki suka riƙa yi suka ce, ke dai wallahi Allah ya shirye ki, ya kamata a ɗauko miki likitan ƙwaƙwalwa a duba ki. Ba su ƙara cewa ba sai da suka ga Fuad ya shigo haɗaɗɗe, suka saki baki suna kallon shi. Cewa ne, dan Allah kallon nan ya isa, a daina kalle min miji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Murmushi.